Kurdawa a Siriya sun jajjefi motocin sulke na Amurka da duwatsu da kuma ruɓaɓɓun 'ya'yan itace lokacin da suke ficewa da sojojinta daga Siriya. A baya dai abokan ƙawancinsu ne. Sakataren tsaron Amurkar Mark Esper ya ce wasu dakarun Amurka za su tsaya inda riyojin mai suke. Yanzu haka dai an tsagaita wuta na ɗan lokaci domin ba Kurdawan damar janyewa daga inda sojan Turkiyya suka ja daga. Rahotanni dai sun ce sojan Kurdawan sun bar Ras Al Ain yawancinsu da raunuka tare da fararen hula masu yawan gaske. Ga dai Yusuf Tijjani da wannan rahoto.
Jikin Su'ad Muhammad ya yi sanyi, kuma ta kasance hakan ne tun bayan da ta ga gawar ɗiyarta a daddatse a wurin adana gawarwaki. A halin yanzu dai ana binciken mummunan kisan Hevrin Khalaf, wani ɗan siyasa ɗan ƙabilar Kurdawa da 'yan gwagwarmayar Turkiyya suka yi a matsayin laifin yaƙi.
Ina jin kamar in ƙone wannan gida saboda tunanin ɗiyata ya game ko'ina kuma ya kasance mawuyacin abin jurewa. Ɗaukacin rayuwarta ta kasance tamkar wasan kwaikwayo a zuciyata.
Sanarwar janyewar waɗannan dakarun Amurka daga arewacin Siriya ne ya zafafa rikicin, kuma ya baiwa Turkiyya abin da wasu suka kira izinin kai mamayen. Janyewar Amurka a halin yanzu dai yana kan faruwa. Wani ƙarshen abin takaici ga abin da yake wani ƙwaƙƙwaran ƙawance da ya ƙwato dukkanin yankunan da ƙungiyar IS ta yi iko da su. Dakarun Kurdawa dai sun yi asarar dubban mayaka a farmakin.
Mun samu damar murƙushe ƙungiyar IS a arewaci da kuma gabacin Siriya. Hakan kuma ba abu ne mai sauƙi ba. Ina jin kuma abin da ke faruwa yanzu cin amana ne game da sadaukarwar da suka yi da kuma samar da tsaro da zaman lafiya a yankin.
Ɗumbin mutane dai na ci gaba da gudu domin tsira da rayukansu. Kuma sansanonin waɗanda aka raba da gidajensu a kusa da Iraki kan iyakar Siriya waɗanda a baya kusan suke fayau yanzu sun sake cika. Wasu iyalan anan sun bayyana cewar ba su bar gidajensu a lokacin IS ba, to amma sun ji tilas su yi hakan a yanzu. Suna fargabar haɗuwa da makoma guda da Hevrin Khalaf. Shekarun baya-bayan nan dubban iyaye mata na Kurdawa sun yi jana'izar 'ya'yansu.
To za ku iya samun wasu bayanan da ma hotuna da bidiyo a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Gwamnatin Lebanon ta amince da wani shirin gyaran tattalin arziki da manufar kwantar da zanga-zangar da ake yi a duk faɗin ƙasar. Firaministan Lebanon ɗin Sa'ad Hariri ya ce al'ummar Lebanon na da hakkin su yi zanga-zanga amma cikin lumana, yayin da yake sanar da sauye-sauyen da majalisar zartarwar ƙasar ta amince da a yi.
Ba wai an bullo da matakan ba ne a matsayin ba ni gishiri in ba manda ba. Ba wai ana nema ne a hana ku ku bayyana fushinku ba. Wannan ya rage gare ku. Ba wanda ya ba ku wa'adi.
A jiya dai dubun dubatar mutane ne da suka fusata da halin matsin rayuwa da rashin aikin yi da ake ciki suka fantsama kan tituna a Beirut da wasu biranen a abin da ake ganin ita ce zanga-zanga mafi girma a ƙasar cikin shekaru gwammai. A yau ma mutane sun fito a rana ta biyar ta zanga-zangar. An ɗauki waɗannan hotunan ne ɗazu da safe yayin da masu zanga-zangar ke taruwa kan manyan hanyoyi. An toshe hanyoyi tare da rurrufe bankuna da makarantu da kuma jami'o'i. Shirin dai ya ƙunshi matakan magance wasu daga cikin matsalolin da ake korafi a kai, kamar kafa dokar dawowa da kuɗaɗen da aka sace, da rage albashin 'yan siyasa zuwa rabi, ƙari ga wasu matakai na rage ɓarnar kuɗi da kuma almundahana. Amma masu zanga-zangar na kiran da a yi cikakken garan bawul ga tsarin siyasar ƙasar. To domin jan abin da ya kai Lebanon ɗin ga haka, ga wakilin BBC Martin Patience.
This was a country that fought a devastating civil war in the 1980s.
Ƙasa ce da ta yi fama da mummunan yaƙin basasa a shekarun 1980. An kawo ƙarshen yaƙin ne bayan an yi yarjejeniyar raba iko mai alaƙa da addini da kuma ɓangarorin ƙasar. Yanzu a Lebanon akwai 'yan siyasa masu wakiltar ƙungiyoyin addini waɗanda suka yi babakere a fagen siyasar. Misali, idan kana son aiki a banki kuma kai ba ɗan Sunni ba ko ɗan Shi'a ko Kirista, wataƙila ba za ka samu aikin ba. Mutane da yawa za su ce haka ne, to amma an samu zaman lafiya a Lebanon ɗin a shekaru 30 ɗin da suka wuce. To sai dai hakan na nufin samun nasara ta hanyar rarraba kawunan jama'a.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
'Yan sanda a arewacin Najeriya sun ce sun sake kuɓutar da mutane 147 daga wata makarantar allo ta gyaran hali inda ɗalibai suka ce an ci zarafinsu. Wannan ita ce makaranta ta huɗu da aka tarwatsa a cikin wata ɗaya. A wannan karon akwai mata 22 daga cikinsu, kuma 'yan sanda sun ce wasunsu sun yi koken an yi lalata da su. Wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ya gano cewa 'yan Afirka na tafiya mai haɗari ne zuwa Turai saboda rashin samun abubuwan buƙatun da suke so a ƙasashensu. Kashi 58 cikin 100 na waɗanda aka zanta da su sun ce suna da ayyukan yi a can ƙasashen nasu, amma rabinsu suka ce abin da suke samu bai isar su. Binciken da ya ƙalubalanci tunanin cewa baƙin haure na ƙaura ne don neman mafaka ko kariya. Ƙwararru daga Burtaniya da Amurka sun fara aiki tare don nemo hanyoyin da za a iya gano mutum ya kamu da kansa a farkon lokacin da ya kamu da ita. Galibi dai akan gano mutum na da cutar ne bayan ta gama kama shi. Amma yanzu masanan na son gano abin da ke sa ƙwayoyin halittar mutum ke harbuwa da ita tun daga farko. To masanan a nan Burtaniya sun ce kashe dabbobin da ake kira badgers da ake yi don hana su saka wa shanu cuta na ƙara baza cutar tarin huka ne a maimakon kashe ta. Sai dai gwamnati da ƙungiyar manoma ta ƙasar sun musanta, inda suka ce matakin na aiki. Ga dai rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
A kusan kowane dare, Badgers na zuwa wannan gida don samun abinci. To amma a yanzu yankin ya zama wurin da za a iya kashe su. An halaka Badgers 67,000 tun lokacin da aka soma kamfe ɗin shekaru 6 kenan. Ana nema ne a hana bazuwar tarin huka na shanu. Sai dai wani sabon bincike ya nuna cewa da zarar an soma harbin gungun Badgers ɗin, sai su bazu a yanki mai faɗi.
Suna shiga yankin juna akai-akai fiye da da, suna ƙara shiga wuraren kiwon shanu. Hakan na nufin za su iya baza tarin hukar a yanki mai faɗi ga wasu ƙarin shanun da badgers.
Idan saniya ɗaya ta kamu, to dole a kashe ta, da ma wataƙila dukkan garken. Ƙungiyar manoma ta ƙasa ta ce bai kamata wannan binciken ya kawo ƙarshen matakan da ake ɗauka yanzu ba.
Rahoton kansa ya shafi wasu mutane ƙalilan ne a wani ɓangare na ƙasar nan. Ba zan yanke hukunci ba a halin yanzu.
Akwai kuma zaɓin yin allurar rigakafi, kuma ana yin gwaji a Cornwall. Shekara ɗaya kenan da wani bincike ba da shawarar a duba wasu hanyoyi irin wannan. To amma kawo yanzu babu sauyin manufa.